Illolin shan ruwan sanyi guda takwas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan ku fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe da ƙararrawa. Illolin ruwan sanyi guda takwas. Na ɗaya, tsaida bugun zuciya. Bugun zuciya shi ke ƙara ɗumin jiki da daidaita numfashi. To ruwan sanyi yana sa bugun zuciya ya riƙa raguwa har ta kai ga tsayawa. Ko kun san yawancin 'yan fim na ƙasar Indiya da 'yan ball da boxing da wrestling tsayawar bugun zuciya ke ajalinsu? Kuma bincike ya nuna yawancinsu shan ruwa mai sanyi yayin da suke aiki ne yake jawo musu. Sai abu na biyu, yana lalata tsarin kayan ciki. Shan ruwa mai sanyi yana tattare hanji guri ɗaya, sai ya sanya abinci yake narkewa da wuri. Hakan kan jawo matsalar hanji, ulcer kenan, ko kuma ta tashin zuciya. Yawancin masu shan ruwan sanyi suna yawan zub da yawu ko tashin zuciya ko saurin ƙullewar ciki. Na uku, yana ɗauke ƙarfin jiki. Duk da cewa shan ruwan sanyi kan sa mutum ya ji daɗi, amma a hankali yana ɗauke masa ƙarfin jiki, sakamakon cewa yayin da ruwa mai sanyi ya shiga jiki, dole sai na'urorin jikin sun yi ƙoƙarin su na ganin sun maida wannan ruwan ya daidaita da ɗumin jiki. Hakan ya sa su yi rauni sakamakon ƙoƙarin da suke yana wuce haddi. Ko kun lura, duk sanda kuka sha ruwan sanyi sai kun ji duk jikinku sanyi ya ratsa sakamakon ɓargon zazzaɓi, a hankali kuma sai ku ji ya daina. Abu na huɗu, ciwon maƙogwaro da ɗauke da kushewar murya. Yawan amfani da ruwan sanyi yana lalata jijiyoyin maƙogwaro har su kai ga ba sa amfaninsu mai kyau. A mai sha ya kai shekaru 40 sai ya fara fama da ciwon maƙogwaro da ɗaukewar murya, ko muryar ta fashe kwatankwacin mashayin taba. Abu na biyar shine ciwon hanta da ƙoda. Dukansu suna buƙatar wadataccen ruwa a jikinsu, don haka yayin da bawa ya zama yana amfani da ruwa mai sanyi, zai zamo su kuma sun cutuwa ta yanda aikinsu zai fara ƙasa. In haka ta samu, mutum ya shiga matsala. Sai abu na biyar, bushewar da busar da ruwan jiki. Akwai na'urori a jikin ɗan adam da aikinsu shine sadar da ruwa ko a ina a jikin mutum, ta yadda ko ina a jikin sa zai samu damar motsawa cikin nishaɗi. To waɗannan na'urorin sukan yi sanyi sakamakon ruwan sanyi sai su zama so weak. Abu na bakwai, matsalar ma'aurata. Wannan abu ne tabbatacce, shan ruwan sanyi yana raunata mazantakar namiji, yana kuma busar da mace in mahaifarta na da rauni, yana iya hana haihuwa, yana tsinka maniyyi, namiji ya zama yana saurin inzali ko kuma yana rage masa kuzari, yana ɗaukewar ni'ima jikinsu, zamo ba sa gamsuwa da juna. Abu na takwas, basir da ciwon kai na gefe, wato migraine kenan. Shan ruwan sanyi yadda na yana tattare da hakan yana kawo mutum ya kasa bayan gida sai ya haɗu da basir. Sannan yana kawo ciwon ɓarin kai wanda yake cewa migraine, shine kuma migraine yana kashe jijiyoyin ido, in dai jijiyoyin ido a daina gani sosai, in yayi nisa yana Yana iya taɓa ƙwaƙwalwa, mutum ya kasance kamar marar hankali. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan lecture tamu, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta ku share ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki domin su amfana. Mun gode.